بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ما بعد, ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاترا قوة أكو watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina a da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 22 ga watan tara a Gregorian calendar 2024. Wannan shine kaset ɗinmu na 61 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Fannu Ta'amuli Bainaz Zawjayn, wato littafin da ke magana akan mu'amala da zamantakewa tsakanin ma'aurata. Littafin Muhammad Siddiqul Minshawi alaihi rahmatullahi almutatabi'a. Allah madaukakin sarki wa malamin Minshawi rahama, ya hada mu da shi a Jannatul Firdaus. Idan ba a manta ba, muna nan a cikin babun da ke magana akan la tafashi asrara zawjiki, a karki dinga bayyana ko yada ko baza sirrorin mijinki da abubuwan da kuke yi na auratayya da zamantakewa tsakaninku. Kar ya zama ki zama kamar salansa, yadda salansa take fitar da hayaki, haka ke ma bakinki rau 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 rau, duk inda kika zauna kina jawabi da abin da aka tambaye ki da ba abin da ba a tambaye ki ba, da abin da ya kamata ki faɗa da ma wanda bai kamata ki faɗa ba, ya zamto kin inda kika zauna kina bayyana sirrorin mijinki. Wannan ba ƙaramar masifa ba ce. Mun kawo maganar misalin da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu, ko mu ce ya buga wa kafirai, da matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut, da irin yadda suka kauce wa tafarkin Allah, suke baza sirrukan mazajensu a matsayin mazajen na cewa annabawan Allah ne. Sannan Allah Maɗaukakin sarki sake buga misali ga masu imani da matar ainihin wato Fir'auna. Ina fata an fahimta. So mun kawo waɗannan maganganu da waɗannan ayoyi cikin Suratul Tahrim don mu ƙara nuna illar da ke cikin bayyana sirrin miji, kuma muka yi bayani gwargwadon iyawa. Babun bai ƙare ba, akwai maganganun wasu magabata da suke da alaƙa da wannan, don haka yanzu za mu ɗora. Malam ya ce qalat Umamatu bintul Haris at-Taghlabiyya. Umamatu bintul Haris at-Taghlabiyya ta kasance tana cewa ainihin wato yatta Tusi ibnataha inda zawajiha, tana wa yatta wasiya lokacin da za a daura mata aure. Tace fala tafashina lahu sirran, fala tufashina lahu sirran, kar ki dinga watsa sirrin mijinki. Tana wa yatta nasiha za a kai ta gidan miji. Daga cikin nasihar da uwar take wa yar shine ki yi taka tsantsan da ɗaukar maganganun mijinki kina gaya wa ƙawayenki, ko kina shiga maƙota kina faɗa musu, ko kina shiga dangi da ƴan uwa kina baza musu sirrin mijinki. Umamatu bintul Haris at-Tagalabiyya take gaya wa yarta wannan. Sai ce tace fa in afshayti sirrahu, idan kika wayi gari kina faɗin sirrin mijinki, kina faɗin sirrin mijinki da matsalolin shi, lam ta'mani gadrahu, to ba za ki samu amintuwa daga yaudarar shi ba. Ma'ana ba zai amintu da ke ba, ba zai yarda da ke ba, ba zai sakankance da ke ba in ya gane kina fasa masa sirri. Ina fata an fahimci magana. Lalle lalle ki yi taka tsantsan da wannan. In ya gane cewa kina fasa sirrinsa, to babu shi babu yarda da ki. Na haki ko ta haki kutubul adabi.
Littattafan adabi na larabci na labarin larabawa ya hakaito wata magana. Anna rajulan kana ya harusu fi haqlihi, wani mutum ya kasance yana gadin lambu. Fawajada jurratun mali'un bidhahabi, sai samu wani buhu ko wata jaka ko wata boro a cike da zinare, yayi tsuntuwar zinare. Falamma zahaba ila manzilihi li yukhbira imra'atahu, lokacin da ya tafi da wannan buhun zinare dan ya ba wa matarsa labari cewa yayi tsuntuwa, tazakkara fi nafsihi anna an-nisaa la yahfazna sirran, sai ya faɗo masa a ransa cewa amma fa mata ba sa iya kiyaye sirri, ko ya faɗa mata ba za ta iya riƙe abin ita kaɗai ko kuma ta shiru da bakinta ba sai ta gaya wasu. Ina fata an gane. Ya yi tsuntuwa, ya tsinci jaka cike da kuɗi ko cike da azurfa ko cike da zinare, sai ce bari ya je ya gaya matar shi, tunda ita tafi kowa kusa da shi. Har ya tafi zai je ya faɗa, sai kuma abin ya faɗo masa a ransa cewa fa daga cikin ɗabi'ar mata ba sa kiyaye sirrin namiji. To me ya faru? Fa'ara da ikhtibara zawjatihi, sai ce to amma bari ya gwada matar sannan ya gani, shin za ta iya kiyaye sirrin in ya faɗa mata ko ba za ta iya ba. Wa ahdara baydatan, sai je ya ɗauko ɗanyen ƙoyi, wa wada'aha bil qurbi min saririhi, sai ya sa a ƙarƙashin gadon shi. Ɗanyen ƙoyi sai ya sa a ƙarƙashin gadon shi. Summa aiqaza imra'atahu, cikin dare sai farkar da matarsa, sai ta da ita. Wa qala laha, sai ce mata, ukhbiruki bi sirrin khatirin, zan faɗa miki wani sirri amma yana da hatsari. La tukhbiri bihi ahadan, shawara shine karki ba kowa labari. Hal taqdirina ala kitmanihi, kina da damar da zaki ɓoye sirrin nan, zaki iya boyewa ba zaki faɗa kowa ba? Qalat na'am. Matar ta ce masa wallahi ba zan faɗa kowa ba, ga yamun mai gida me yake faruwa. Fa akhbaraha annahu yabidu kulla yawmin baydatan bil layl. Sai wannan miji ya bawa matar sannan labarin cewa shi fa akwai abin da yake faruwa bai taba gaya mata ba, kullun da daddare sai yayi koyi. Wa kana yakhfa an hadhalika khawfan min an tukhbira ahadan bihi. Amma abin da yasa bai gaya mata ba shine yana tsoron kar ta je ta gaya wani cewa mijinta yana yin koyi. In ga in ke ce shikenan kawai kullun kun samu na soya doya ko? Ko ba haka ba ne? Kullun kawai sai a shiga ƙarƙashin gado a kwaso wanda aka yi, kawai sai a shiga kicin. A sa albasa a kada, a soya doya, a soya na ci, a soya na kai na sa na raka yara makaranta. Ko? To wannan miji ya gaya wa matarsa cewa kullun da daddare sai yayi koyi, koyayyaki ma ba ma guda ɗaya ba. Sai ya ɗaga zanin gado ya ce leƙa ki gani. Ta leƙa kawai ta ga koyaye kawai. Iye mai gida ashe koyi kake? Yace wallahi wata baiwa Allah ya mun ai. Amma dan Allah kar ki yadda ki ga wani. Tace a wannan magana a ai ba wanda zai ji. Mu samu na ci, mu samu na sayarwa. Shikenan matsala ta kare. Malam ya ce walam tasbirul mar'atu ala sirri zawjiha, amma abin mamaki sai wannan mata ta gagara haƙuri. Ya gwada ta ne dan ya ga shin za ta iya kiyaye sirri ko ba za ta iya ba. Kin san irin wannan abun wallahi ba kowa ne zai iya haƙuri bai faɗa wani ba, sai wanda Allah ya taimaka. Saboda abu ne abun mamaki a ce namiji yana yin kwai, ina ma laifin a ce mace ne tunda su suke haihuwa dama, ko ba haka ba ne? Kin ga abin yayi kama da kwai da haihuwa kusan bambancin su ai kalilan ne ko? To amma a ce namiji yana yin kwai, to lalle akwai abin tambaya. To malam ya ce walam tasbirul mar'atu ala sirri zawjiha tawilan. Matan nan bata iya haƙuri ta ɗauki tsawon lokaci ma bata faɗi wannan sirrin ba. Falamma kharaja min albayt, gari na wayewa da mijin ya fita daga gida, Haka sirra zawjiha ila aqaribiha wa jiraniha. Kawai sai ta higa makota da sauran waɗanda suke kusa da ita, duk ta ba su labari. Ke wancan kunnen ki nawa? Biyu, ƙara biyu akan biyu ki sha labari. Ta ce me yake faruwa? Ta ce ke kan wallahi mun huta. Kun huta kamar ya? Ta ce wallahi mijina kwai yake yi. Ta ce kwai me? Ta ce kwai wallahi koyi. Ki da Allah ki bar wannan magana, kin taɓa jin tinkiya ma tana yi koyi ne dabba, barantana mutum namiji? Wallahi tallahi Allah kwai yake yi. Zo ki je ma, zo mu je ma in nuna miki. Kawai ta je ta daga mata ƙarƙashin gado, ta ga kwai a baja a ƙarƙashin gado kawai. Ta ce yanzu wannan koyin mijinki ne? Ta ce ƙwarai da gaske, ɗauki guda biyar ma ki je ki soya wa mai gida. Malam ya ce wan tashar al-khabaru, labari ya yaɗu ko ina. Ai dama daga labari ya wuce mutum ɗaya ya je mutum na biyu. Kun san akwai wani abin da mutane suke yi, wanta zan gaya miki amma amana, dan Allah karki gaya kowa. Sai ta ce to amana amana amana. Ita ma sai ta samu aminiya ta, sai ta ce ke ma amana, dan Allah karki gaya kowa. Sai ta ce to amana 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 amana. Ita ma sai ta samu aminiyarta. Kafin ka ankara amine sun fi 1000 a cikin garin. Labari ya, amma duk da sunan amana fa, kowa zai faɗa sai ya ce amana ce. Haka ne ko ba haka ba? Ta. To shine malam yake ba da labari ya ce wan tashar al khabaru, kafin ka ankara labari ya bazu, hatta balaga sultanu, har sarkin gari ya ji labarin cewa fa ga abin da ke faruwa. Fa amara sultanu bi ihdarur rajuli liyatahaqqaqa mimma yuqalu anhu. Yuqalu anhu. Sai wannan sarki ya ce a je a nemo mutumin nan duk inda yake. Mutum yana kwai, muna zaune a gari muna ta fama da talauci. Ai ya zo fada kawai ya ta suburbuɗo wa fada koyi. Kawai shine bayani, a je a nemo shi. Fatulibar rajulu, sai aka je aka nemo wannan mutum, aka samo shi. Na fata an gane. Wato fadalabar rajulu al'amanu min sultan fa a'tahu, sai wannan mutum ya nemi sarki ya keɓe da shi, ya bashi labarin wani abu, sai ya keɓe da shi. Fa akhbarahu an jurratu dhahabi, sai ba wa sarki labarin abin da ya tsinta na ainihin wato waccar jaka ta azurfa ko ta kuɗi. Wa annahu arada an yamtahina imra'atahu fa akhbaraha annahu yabidu kulla yawmin bayda. Yace abin da yasa ya faɗa wa matarsa cewa yana yin koyi, yayi haka ne dan ya jarraba ta cewa a tana iya riƙe sirrinsa ko ba za ta iya ba. In ya ga za ta iya, sannan ya bata labarin abin da ya tsinta. In ya ga ba za ta iya ba kuma sai ya riƙe kayansa ya ki gaya mata. Wa ausaha alla tu'allima ahadan bidhalika, yayi wa matan nan wasiya akan cewa kar ta bawa kowa labari. Falam tagibi shamsu hatta Arafa ahlul balad annahu yabidu kullu yawmin bayda. Da daddare ya gaya mata, amma da safa kafin rana ta faɗi duk garin kowa ya ji labarin cewa yana yin kwai. Ina fata an gane. Ya gaya wa sarki haka. Fadhahika sultanu, wannan sarki dinga tuntsira dariya. Wa atahu jurratu dhahabi hadiyatan lahu, ya ce ka tafi da jakar ainihin wato azurfa da kuɗinka, mun bar maka. Mu ma labari muka samu cewa an ce kana yin koyi, shi yasa muka kira ka. To amma tunda mun gane kaya haka ne dan ka jarraba matarka, to ka je ka min yafe ma. Shikenan ya ɗauki jakarsa ya tafi. To a wata ruwaya an ce yana zuwa sai ya ce wa matan nan to tattara ki tafi gidanku. Yi tunda ba za ta iya riƙe sirri ba. Yanzu yayi kuɗi ya zama miloniya, in ta je ta yada labari ba sai barayi su dira gidan da daddare ba, ko ba haka ba ne? Dan haka ya ce ba zai gaya mata ba, dan haka gobe ki tattara naki naki ki bar gidan nan. Kawai shine ba za ki iya riƙe min sirru ba yanzu ni kuma na yi kuɗi. Ko kun san daga cikin abin da ke faruwa wani lokaci ake zuwa a yi wa mutane sata. Na rantse da Allah akwai sirrukan da matan gida ke bayarwa a waje, da makota da dangi da ƴan uwa da abokan arziki, sai a ji mijinki ashe yana da wani hali da daddare kawai sai a duro. Wannan bakin naki rau-rau da baya iya shiru sai ya ba da labari. Na rantse da Allah yana daga cikin abin da yake jawo miki sharri wallahi.
Ba kya iya shiru da bakinki sai kin yi magana. Wata yanda ka san magana tana mata ƙaiƙayi a bakinta, na rantse da Allah haka take. Ba ta iya shiru, ta faɗi kaza, ta faɗi kaza, ta faɗi kaza, har daga ƙarshe ma ta zo ta fara ƙarya tana faɗin abin da ba gaskiya ba ne ba. Abin ma da bai faru ba ta zo tana faɗa cewa ya faru. Daga ƙarshe duk wanda suke cutar abin nan, suke gaba da mijin, ko suke gaba da matar, ko suke gaba da ci gaban da mijin ke samu da kuma walwalar da ke samu, ya zamto ya samu dama na cutar da ita ko cutar da mijin ko cutar da rayuwarsu gaba ɗaya. To wannan yana daga cikin sharrin da yau da yawa daga cikin mata ba su gane ba. Allah ya ganar da mu gabaki ɗaya. Malam ya ce iyyaki wa qillati shukuri wa kathratu shakwa. Ina jan hankalinki dangane da ƙarancin godiya ga Allah da kuma yawan raki da kuka. Akwai matan da ba sa gode wa Allah ni'imar da Allah ya yi wa mazajensu da ni'imar da Allah ya yi musu, saboda abin da suke samu ba su gamsu da shi ba, ba su amintu da shi ba. Akwai matan da suka cika yawan raki, motsi kaɗan ta ce an hana ta kaza, ba a bata kaza ba, an ki a yi kaza, ba a yi kaza ba, kaza ba ya ƙare, ba a kawo ba. Idan an kawo kuma ta yi ta almubazzaranci. Wata idan ta yi maka miya, na rantse da Allah za ka ɗauka daga cikin drum ɗin mai aka tsamo miyar ko kwanan miyar. Duk abin da mijinta ya kawo mata banka shi take yi kawai gaba ɗaya, babu sassautawa. Kuma fa wallahi ba wai a da da ake cikin walwala ba, hatta a yanzu da ake cikin kuncin rayuwa, wata haka take abincinta. Idan ta yi miya za ki ɗauka cewa rabi mai ne, rabi tattasai da attaruhu da albasa. Ba ta karanta abu, wanda mayin nan shi kansa matsala ne ga jikin ɗan adam. Idan maiƙo yayi yawa ko mai yayi yawa a cikin abinci, kashe jiki yake yi, taɓa lafiyar jiki yake yi, amma wasu babu ruwansu. So saboda haka yana da kyau mata ta zamanto mai wato bi a hankali, mai karanta abin da ya shafi abincin miji da kayan masrufi da abubuwan da miji ya bar mata, ta zamanto mai karantawa, kar ta zamanto mai bazawa, mai zubawa yayi oba. Sannan kar ya zamanto tana da yawan raki, idan ba abu ta dinga mita kenan, ko in ta nemi abu ta dinga mita kenan. Wato akwai abin da za a iya yin mita a kansa idan ba a same shi ba, akwai kuma abin da wallahi ba daidai ba ne ma a ce a ganci kina mita a kansa. Yanzu duk abin da ya shafi lafiya, a ce ba ki da lafiya ba a kawo miki magani ba, to wannan babu laifi ki mita a kansa, saboda ba za a taɓa zama ba lafiya ba. Idan aka ce gida ba abinci, ana cikin yunwa, to akwai buƙatar kina iya yin mita idan ba a kawo abinci ba, saboda ba za a taɓa zama ba yunwa ba. Babu wani mai haƙuri a duniya da zai iya haƙuri da yunwa. Idan aka ce yau babu ruwa a gida, ko da na wanke-wanke ko da na sha, to babu laifi ki mita ba a kawo ruwan sha ba, ko ba a kawo ruwan da za a yi wa yara wanka ba, ko wanke-wanke ba, ko wani a makamancin haka, saboda rayuwa ba ta yiwuwa babu ruwan sha, ba za ta taɓa yiwuwa ba. To amma yanzu don Allah a ce kina mita saboda ba a sa miki recharge card ba. Don Allah in babu recharge card ba za ki rayu ba? Mijinki ya saba baki kuɗi ko ya saba saka miki kati, sai yau aka samu akasi ko yau aka samu jinkiri, bai saya miki ba ko bai saka miki ba, sai a zo a samu kina mita, kina surutu. In ban da rashin mutunci da rashin albarka, ɗan katin 200 ma da ake saka min, a ce yau ba za a saka min ba, ki ta bala'i kina masifa. Kin yi wa kanki adalci? Wayar kanta idan ba ita ba za ki iya rayuwa ba ne? To wannan yana daga cikin sakarcin wasu mata, abin da ya kai siraki akai da abin da bai kai siraki ba duka raki suke yi. Abin da ya kai simita akai da abin da bai kai simita akai ba duka mita suke yi. To wannan rashin lissafi ne da rashin sanin ya kamata. Amma akwai abin da musulunci ma ya yadda ki tambaya, ya yadda in ba a yi miki ba ki yi magana saboda yanayi. Kai hatta shi da aka ce ya halatta ki tambaya idan ba a yi ba, kikan duba yanayi ki ga idan mutum yana da halin yi ne bai yi ba, babu laifi ki magana.
Amma wallahi in kika tabbatar rashin hali ne yasa bai yi ba, nan ma bai dacewa ki mita. Abin da ya kamata shine ki ta addu'a, mai gida Allah ya hore maka abin da zaka saya mana magani. Mai gida Allah ya hore maka abin da zaka saya mana abinci. Mai gida Allah ya hore maka abin da zaka kawo mana ruwan sha. Mai gida Allah ya hore maka abin da zaka yi mana kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Mace tana da ɗinki kala 10 wanda za ta iya kwana 10 tana canja tufafi, amma akan mijinta bai mata ɗinkin sallah ba sai ta yi ta mita. Ga wata, na rantse da Allah, kayanta kala 2 ne, idan ta sa wannan yau, gobe wancan za ta saka. Wata lufayar ta kwata-kwata ƙwaya 2 ce, in ta sa wannan yau, gobe wancan za ta saka. Ita lufayunta sun kai kala 7 ko 6 ko 5, amma saboda yanzu sallah ta zo ba a yi mata lufaya ba ko hijabi ba, ta dinga bala'i da masifa. Wata takalman ta kafa 5, ga waccan kafa ɗaya take da hihe silifas na yawo a cikin gida, ba ta mita wa mijinta tare da wannan kafa ɗayan da take da shi, amma ita kafa 7 take da shi. Amma yanzu sallah ta zo ko azumi ya zo ko ta ga mijin ya saya wa yara ko shi ya saya wa kansa, amma tana mita akan cewa dan me yasa ita ma ba za a saya mata ba. To akwai abin da a musulunci babu laifi ki mita, ki raki, ki ihu, ki yi maganganu cewa a saya miki. Amma akwai abin da yin mita a kansa, na rantse da Allah, rashin hankali ne da rashin godiyar Allah. Domin ko da shi ko ba shi za ki rayu, ba za ki mutu ba saboda ba a sama miki wannan abin ba. Ba abin da zai kashe. Wata ma idan da za ki duba, kin fita walwala da samu da kuma ni'ima a cikin rayuwa, amma hakan bai sa kika gode wa Allah da ni'imar da Allah ya miki ba. Allah ya kiyaye mu gabaki ɗaya. Malam ya ce adhi'i hayatiki bi shumu'il qana'ati, ki haskaka rayuwarki da qana'a, wato nuna godiya ga Allah. Mace ta haskaka rayuwarta da yawan godewa Allah, da yawan mai da al'amari ga Allah, da takaituwa akan abin da Allah madaukakin sarki ya bata. Wa iyyaki wa qillatil hamdi wa kasrati shakawa. Malamin Shawu ya ce ina jan kunnanki dangane da yawan wato ƙarancin godiya ga Allah da kuma yawan raki da kuka. Kar ki zama mace mai yawan raki wa miji cewa baki da kaza, baki da kaza, gasuwanta yanzu mijinsu ya musu kaza, mijinsu ya musu kaza, mijinsu ya musu kaza. Akwai yarinyar da aka bar labari tana faɗa wa kishiyoyinta ne, kishiyoyinta take faɗa wa, rikici suke da mijinta, sai ta ce ita sai ta bar gidan shi. Daga cikin dalilan da yasa ta ce ita sai ta bar gidan, tana faɗa wa kishiyoyinta, ai ga addatta nan mijinta ya canja mata sabbin kujeru, ita dan me yasa mijinta ba zai canja mata ba? Bata san cewa ko yatsu da Allah yayi ba ɗaya suke ba, haka ne ko ba haka ba? Idan mijin addatta Allah ya hore masa yayi wa matarsa haka, ita Allah ya hore wa mijinta? To amma ita abin da take kallo da kyaggauraka ce ita, abin da duk aka yi wa addatta ita ma sai an yi me? Sai an mata. Wannan ai rashin hankali ne da rashin lissafi. Ta ya za a yi ki dinga kwatanta kanki da mijin wata? Kuma wallahi barin faɗa muku, wannan abin da yanzu nake magana yana daga cikin abin da ya rusa muku alkadari. Da yawancin ku babban abin da ke fusgar hankalinku shine abin da kuke hangowa a gurin wasu ƙawayenku, ko wasu classmate ɗinku wanda kuka karatu tare, ko wasu wanda kuka tashi anguwa ɗaya, ko wasu wanda aka aurar da ku rana ɗaya. Sai kina ganin ita yanzu mijinta ya yi mata kaza, ya mata kaza, ya mata kaza, ya mata hadda kaza, amma ke mijinki ba abin da ya yi miki, don haka kina fushi da mijinki, kina jin haushin shi saboda bai miki kaza ba. To abin tambaya, me yasa ba ku auri miji ɗaya ba? Inda gaske ne sai ki auri mijinta ai. Yo shikenan, to tunda ku kika yadda mijinki daban nata daban, to dole kuma ki yadda rayuwarki daban rayuwarta me daban. To amma sai gahi tana faɗa cewa wai ai gahi mijin wance addatta kenan, ya mata kaza, ya mata kaza, ita mijinta ya ƙi mata kaza, ya ƙi mata kaza. Kishiyoyinta take gayawa. Kuma kishiyoyin da ke su mata ba su da sirru. Mijin yana dawowa suka gaya masa, suka ce ai daga cikin abin da wanta take faɗa cewa dole he ka sake ta shine tana ba da misali da cewa mijin addatta wance ya mata kaza da kaza da kaza, amma kai ka ƙi kai mata kaza da kaza da kaza. Suka sake tunzura mijin kuma tana neman saki ko ya ce ga takardar ki tafi gidanku, ba shi kenan ba. Saboda haka dole ne ku zamanto masu tunani da nazari akan al'amuran rayuwa.
Da haka yake cewa ina jan hankalinki dangane da ƙarancin godiya ga Allah da kuma yawan raki da kuka. Yace wa iza su'ilti an hali zawjiki, idan aka tambaye ki dangane da halin mijinki, fala tubdi al'asa wal hasarat, kar ki bayyana wato abu mummuna da kuma hasara da kuma cewa gidan mijinki babu albarka ko babu alheri ko babu kaza ko babu kaza. Qala annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha. Allah ba zai dubi matar da ba ta gode wa mijinta akan alkhairin da yake mata ba da idan rahama. Ina fata kun fahimci magana. Allah ba zai yi wannan ba. Allah ba zai kalli matar da ba ta gode wa mijinta da abin da yake mata na alkhairi ba, idan kiyama ta tashi Allah ba zai kalle ta da idan rahama ba. Karanta al-Hakimun Naisaburi ya rawaito. Karanta Silsilatul Ahadith Sahiha nambar hadisi na 289. Muhammad Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Cewa Allah ba zai kalli matar da take raki akan mijinta ba ta gode masa akan alkhairin da yake mata ba da idan rahama idan kiyama ta tashi. Ina fata kun fahimci magana. To kenan ke yanzu meye matsayinki? Mijinki yana yin iyakacin kokarinsa, yana baki abin da ya kamata, yana tausaya miki, yana kawo abin da za a ci, yana kawo abin da za a sha, yana kawo sutura, yana kawo kaza. Jiya muke magana da wani, naje shago zan sayi wani abu. Sai na sayi abun, sai aka sako min shi a 'yan leda 'yar karama, abun kusan 15,000. Sai na ce yanzu wannan ɗin ne 15,000? Ya ce wallahi haka ne malam. Sai wani a gefe na ya ce to ai malam kai baka sani ba. Na ce me ya faru? Ya ce ina anguwa, sai na kira shi na ce ya haɗa min kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. A lissafi kayan 30,000 da wani abu ya haɗa mun. Sai ya ɗaga min kayan a leda ya ce ka gan shi nan. Ya ce na rantse da Allah ce masa ne ban yarda ba, sai mun bi lissafin keke da keke, ni ina ganin ya zalunce ni. Ya ce sanda muka bi kayan nan ɗaya bayan ɗaya, sai na ga a hakan ma ashe ya rage min wasu abubuwan ba a farashin da ake sai da su a kasuwa bai sayar mu. 35,000 a leda, na rantse da Allah. Ya ce to kai naka mai sauƙi ne malam, a 15,000 ka fara surutu. Ya ce ni kayan 35,000 ne a nan. Ya ce na rantse da Allah mun fi shekara 10 muna harka da shi, in ce ya haɗa min kaza in zo in karɓa in bashi kuɗin na tafi. Yau da na zo na ce ni ban yadda ba. Kawai a yi lissafi, a fito da kayan gaba ɗaya a lissafa. Ya ce wallahi aka dinga bi kaza naira kaza, kaza naira dubu kaza, kaza naira kaza da dubu kaza da ɗari kaza. Ya ce haka aka lissafa kayan gaba ɗaya a 35,000. Ya ce wallahi da muka yi lissafi ya mun ragen kusan 3,000 a yadda ake sayarwa a wasu shaguna. Ya ce haka na ɗauki kuɗin shi na bashi. To yanzu don Allah jama'a, a wannan halin da mutum yake da rayuwa take ciki, mutum ya je ya kashe waɗannan kuɗin ya kawo miki da ke da ‘'ya'yanki ko kuma da ke da shi, amma ki rasa wanda zaki wa gatsine ki murguɗa baki sai shi. Ko ba haka ba ne? Ki murguɗa mar baki, ki mar fari da ido, saboda tsabar raini da kuma rashin godiyar Allah akan ni'imar da Allah ya yi miki. A wasu lokuta har da baƙaƙen maganganu. Miji ya gama duk wahalan nan, ya gama duk wannan buge-bugen, duk ya nemo ya kawo. A wasu lokuta ya hana kansa wasu bukatu da yake da su don ku ku zauna lafiya, amma ya zamto ba shi da magana da za ki faɗa masa mai daɗi ko mai albarka da zai ji daɗi cewa kin gane cewa yana taimakon ki. Wannan wani irin masifa ne. To yana da kyau mata dai ku ji tsoron Allah, domin wasu al'amuran da kuke yi tsakani da Allah ba daidai ba ne. Allah ya shirye da mu. Da haka yake cewa Allah ba zai dubi matar da ba ta gode wa mijinta akan abin da yake mata na alkhairi ba, Allah ba zai ainihin wato kalle ta da ilan rahama ba. Wa hiya la tastaghni anhu, ba ta wadatu daga abin da mijinta yake mata ba. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ce innal fusaqa hum ahlun nari, fasikai su ne yan wutar jahannama, inji manzon Allah. Qalu ya rasulullahi wa manil fusaqu, suka ce ya manzon Allah su waye fasikai? Qala an-nisa'u, annabi ya ce mata. Ku ji fa. Qalu ya rasulullahi alaysa ummahatina wa banatina wa ikhwanina, mata kan ba su ne iyayenmu ba, ba su ne ƴaƴanmu ba, ba su ne ƴan uwanmu ba.
Qala bala. Annabi ya ce gaskiya ne, mata su ne iyayenmu, su ne ƙannanmu, su ne yayinmu, su ne matanmu. Walakinna hunna idza utina lam yashkurna. Sai dai daga cikin matsalar da ta jawo musu shiga wutar jahannama shine in an ba su ba sa godewa, in ji manzon Allah. Daga cikin bala'in da ya kai su wuta, in ji Annabi Muhammadu, shine in aka yi musu alheri ba su godewa. Wannan yana daga cikin abin da ya kai su wuta, in ji manzon Allah. Idza utina lam yashkurna, in aka ba su ba su godewa. Wa izabtulina lam yasbirna, annabi ya ce idan aka jarrabe su kuma ba sa yin haƙuri. Idan aka jarrabi mata da yawa da fitina da talauci da kunci, maimakon su daura wannan fitinar da wannan kuncin ba sa iya haƙuri. Sai ta ɗaga mijinta hankali, sai ta ɗaga wa dangi hankali, sai ta ɗaga wa kowa hankali. Sai kowa ya gane cewa da ita da mijinta suna cikin tashin hankali. Bari in faɗa muku wani abu, wanda wannan abun wallahi koda wanda zan faɗa zai ji bai dame ni ba, domin abin ya ɓata min rai. Kwamanda yarinya ce wanda ƴar uwata ce, domin tana da dangi da wasu dangi na wasu na wata matata. Tana cikin jarrabawa da ita da mijinta, jarrabawa babba, babbar jarrabawa, tunda ya kai ba a samun abin da za a ci da shauransu. Takan zo gidana sai in ɗauki abu haka na bata da ita da mijinta. Wallahi wannan karon yanayin da ta zo da yanayin da ta karɓa abin da ta karɓa ta fita, sai na ji a raina kamar ba za ta yi wa mijin adalci ba. Tun da nake bata abu in ce mata ta tafi ta kai wa mijin, ban taɓa tuntuɓar mijin ta kai mar ko ba ta kai mar ba. Wallahi wannan karon kawai sai na tuntuɓa. Na bata shinkafa kwano kaza, ba sai na faɗa adadi ba. Na bata kuɗi naira dubu kaza, shi ma ba sai na faɗa adadi ba. Na ce ta ɗauki dubu kaza ita idan tana da nata buƙata a matsayinta na ƴa mace ta yi, ta ba wa mijin dubu kaza, shinkafa kuma ta je da ita da mijin da ƴaƴanta su ci. Bayan bai wuce awa 2 ba, tunda na saba yi mata haka, ban taɓa ganin mijin ya kira ni ya ce malam wance ta zo ta ce min ka ba ta kaza ba. Sai zuciyata ta ce ya kamata in tuntuɓi mijin nan. Wallahi kawai sai na ɗauki waya sai na buga mishi. Na rantse da Allah ko kwana 3 wannan abin bai yi ba. Sai na buga masa waya, sai ya ɗaga waya, sai muka gaisa. Na ce wane ni kan da sanin ka wance ta zo gidana? Kalmar da ya fara faɗa min inda na razana sai ya ce min wallahi malam ban san ta zo ba, kuma ni bata gaya min za ta zo ba. Kun ga bala'i na farko tukunna, bata sanar da mijinta ba, ta zo ta gidana ta kawo ƙara, ta kawo kuka. Bala'in farko. Shi yasa wallahi ku ji tsoron Allah. Ga kunan kamar abin tausayi, amma da yawancin ku munafukai ne wallahi. Na rantse da Allah, da yawancin ku munafukai ne wallahi. Ga kunan kamar abin tausayi, amma da yawancin ku munafukai ne. Ku yi haƙuri da kalmar. Na faɗa muku gaskiya ne. Wallahi kalmar farko ya ce ma malam ni ba san ta zo gidanka ba. Nace baka sani ba? Yace eh. Nace to yanzu dai da barin ta gidana ya kai awa 2 da wani abu, ai ko Bauchi zaka tafi ya kamata ka isa ai ko kuma ka faɗi daga ina kake kuma me ya faru a inda ka je, haka ne ko ba haka ba? Sai nace ta kira ka ta ce maka ta zo? Sai ta ce ya ce min bata gaya maka ba. Nace ta gaya maka wani saƙo? Yace bata gaya mar ba, sai dai lalle ta kira shi ta ce masa ga shinkafa makota sun kawo kwano kaza za su sayar, sun rage naira 100 kaza kaza, don haka ya kawo naira 1,000 da kaza kaza ta sayar masa. Na rantse da Allah, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Wallahi tallahi komanda, na rantse da Allah, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Ga shinkafa makota sun kawo za su sayar, farahinta a kasuwa naira kaza, sun rage kaza kaza, ya kawo 1,000 da kaza kaza a sayar masa.
Ya ce to yanzu ba shi da kuɗi, a ɗan jira idan ya samu kuɗi sai ya kawo. Sai na ce to akwai kuɗi da na bayar, na ce ta ɗauki kaza ta baka kaza. Ya ce shi ko labarin wani kuɗi ba ta masa ba, cewa na ba da kuɗi a bashi, wallahi tallahi ba ta gaya masa ba. Na ce to wannan tsakaninka da ita, amma ina so ka san cewa wannan ba ne na farko ba zuwan da take yi na ɗauki abu na bata da kai da ita. Abin da ya ban mamaki shine ban taɓa jin ranar da ka kira ni kace min kaza da kaza da kaza ba. Shi yasa yau na ji zuciyata bata nutsu ba, duk da dan Allah na yi, amma ya kamata in binciki me na yi, ya isa ko bai isa ba. Wannan fa shine matsalar da yawa daga cikin ku. Mata nawa ne mijinsu a wannan halin da ake ciki fa, mijin zai kukuta ya siyo shinkafa kwano 10, amma ta ɗebi kwano 4 ta kai shagon anguwarsu a bata kuɗi. Kuna yi ko ba kwa yi? Ana yi. Mata nawa ne a wannan halin da ake ciki din, mijin ya kawo kwano 10 na shinkafa, amma munafukar Allah ta ware kwano 4 ko kwano 3 ta kai shago ta ce a bata kuɗin, ta yi kuma wata buƙatar banza da ita. Wata wallahi za ta sai da abincin mijin ta sayi waya da shi, ko ta sayi katin waya, ko ta sayi takalmin saka. Tana fada takalmin, ba wai ba ta da ba, ba a ƙasa take yawo ba, amma dan jaraba tunda ta ga kalar takalmi kaza sai ta saya, ba ta da hali sai ta cuci mijin sannan ta saya. Allah ya sauwaƙe, Allah kuma ya yayi. Amma dai ina mai tabbatar muku wannan yana daga cikin matsalar da mutane suke ciki. Allah ya jarrabe mu, amma kuma ba mu yadda da jarrabawan da Allah ya mana ba, muna abubuwan da ba su dace ba, kuma ba ma haƙuri da abin da Allah ya jarrabe mu da himu ba Allah. To shine annabi yake cewa daga cikin abin da ya kai mata wuta shine idza utina lam yashkurna, in an ba su ba sa godiya, wa izabtulina lam yasbirna, in kuma aka jarrabe su ba sa haƙuri. Wannan shi ya kai su zuwa ga wutar jahannama. Shi ma wannan hadisin karanta al-Hakimun Naisaburi shi ya rawaito shi, kuma sahihi ne a bisa sharaɗin Muslim. Wa wafaqahu adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi ya ce magana haka take, wannan hadisin sahihi ne bisa sharaɗin Muslim. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Wa inda ma zahaba Khalilullahi Ibrahim alaihi salam, lokacin da Annabi Ibrahim ya tafi ila Makkata, zuwa Makka, yanzu ila ibnihi Isma'il, yaje ya ga yaya halin rayuwar ɗansa Isma'il yake ciki alaihi salam, hima amincin Allah ya tabbata a gare shi. Wa yatafaqadu ahwalahu, kuma ya binciki wannan hali yake ciki. Falam yajid Isma'ilu, sai bai sami Isma'il a gida ba. Fasa'ala imra'atahu anhu, sai tambayi matarsa yaya halin rayuwa. Faqala, sai tace kharaja yabtagi lana, Isma'il dai ya fita yana neman mana abin da za mu ci. Summa sa'ala an aishihim wa hay'atihim, sai tambaye su to ya rayuwarsu take gudana, yaya harkokinsu. Faqala, sai tace tashku su al'aishi, tana mai faɗa masa mugun halin rayuwa da suke ciki. Nahanu a bi sharri, muna cikin sharri da bala'i. Nahanu fi dhiqin wa shiddatin, muna cikin kuncin rayuwa da tsanani. Ku ɗauki darasi a cikin wannan magana. Annabi Ismail ne, domin an haife shi ma babansa baya nan. Ina fata an fahimta. Shine dalilin haihuwarsa ne aka samu Safa da Marwa. Lokacin da Annabi Ibrahim ya zo ya ajiye mahaifiyarsa Hajara da cikin shi, ya juya ya tafi, ta ce mai gida za ka bar mu a wannan guri, babu abinci, babu ruwa, ba komai. Bai ce komai ba. Ta ƙara tambayarsa a karo na biyu, bai ce komai ba. Ta ƙara tambayarsa a karo na uku, bai ce komai ba. A karo na huɗu sai ta ce ko dai Allah ne ya ce maka ka ajiye mu a nan? Sai ya ce mata Allah ne ya ce na ajiye ku. Sai ta ce to ko inda Allah ne ya ce a ajiye mu, to lalle ko Allah ba zai tozarta mu ba, dan haka je ka abinka ba matsala. Kun ji mata malam, mijinki zai tafi neman kuɗi ba shi da hali, zai tafi kwata-kwata abin da ke jikinsa naira 15,000 ne, 5,000 zai masa kuɗin mota tabbas. Sai ce wance ga 10,000 nan, ki bi ta a hankali, ki mana addu'a Allah ya sa idan na je kafin ta ƙare in turo wani.
Karki ce yanzu fi sabilillahi ka bar gidan nan ka bar mu da naira 10,000. Ko ba a samu masu haɗin wannan magana? Za ka tsallaka ka bar garin nan yanzu iya 10,000 kawai za ka ba mu? Habawa ne. Ya fai mata muƙaddima cewa bai da shi, kuma zai tafi ina? Nema ne. Ki yi haƙuri ga 10,000 ki riƙe, ki mana addu'a Allah ya sa idan mun je mu samu mu aiko. Amma wallahi ba za ta iya haƙuri ba, sai ta yi raki, wata ma ta yi gori, aikin banza, in ka san ba za ka iya riƙe mata ba don me yasa ka yi auren? Ta gaggaya mar baƙaƙen maganganu. To kin ji Annabi Ismail, Hajar da ta tambayi Annabi Ibrahim ko dai Allah ne ce ajiye mu anan, sai ya ce Allah ne ce a ajiye ku anan. Sai ta ce to ko in dai Allah ne ce ka ajiye mu wallahi ba zai tozarta mu ba, je ka abinka. Kwandala bai ba su ba, kawai ya juya ya tafi. To da ke ta dogara ga Allah sai Allah ya kawo mata mafita. Lokacin da ta haifi Annabi Ismail sai ya zama ruwan da za ta wanke jinjirin ma babu shi. Ku duba dai halin naƙuda. Wata sai mutum 10 sun taru a kanta, amma duk makota sai sun jiyo ihunta, wayyo Allah, da shiga uku na lalace. Mata 10 ne suke tare a kanta, amma duk makota sai sun jiyo ihunta. Amma ita kadai a dokar jeji, ba gida gaba ba gida baya, amma da ke jarumar mata ne. Haka ta yi shiru ta haifi yaron, tana cikin jinin naƙuda. Bayan ta haifi yaron sai ta hango alamun ruwa a can, sai ta ce bari ta je ta ɗebo. Ina fata an fahimta. Ta je gurin sai ta samu a ba ruwa, irin alkawaiwai ne na kan titi ɗin nan, kana cikin tafiya ka hango kamar ruwa, sai ka je gurin sai ga babu komai. Sai ta sake dawowa, ta zauna sai ta ƙara kallo alamun ruwa, sai ta ƙara tahi, sai da ta yi sawu nawa? Sawu 7. Shine dalilin Safa da Marwa in ka je aikin hajji ko umara. To a na 7 ɗin ne sai ta zo ta samu jinjirin yana ta shure-shuren kafa yana kuka. Sai ta ga alamun inda yake shura kafar ya ɗan tona rami. Ina fata an gane. Sai ta ga alamun ruwa na ɓuɓɓugowa, sai ta gane nan gurin akwai ruwa. Sai ta ɗauke jinjirin a gurin, sai ta sa hannu ta karta, kawai sai ga ruwa ya ɓuɓɓugo. Ta sha, ta wanke ɗanta. Shine dalilin ruwan Zamzam. Shine dalilin ruwan Zamzam. To wannan ɗan ubansa bai dawo ya gan shi ba har san da ya girma ya aure. Uwarsa tana riƙe da shi. Tsakaninki da Allah, wanne hiri kika yi yau idan baban ƴaƴanki ya rasu, ko kuma baya nan wani abu ya same shi, ko kuma kalayar tattalin arziki ya gudu, ko an sace shi, ko an ɗauke shi, wanne irin shiri kika yi wajen kiga cewa kin riƙe waɗannan ƴaƴan? Yau shine abin da da yawa daga cikin mata ba sa iyawa. In kika nemi taimakon Allah, kika ba Allah, kika yi haƙuri, wallahi Allah sai ya baki mafita. Akwai wani littafi, ban sani ba in mun gama wannan littafin wala Allah in saka mana shi. Sunan littafin Ummahatun Rabbainal Uzama, matan da suka reni manyan mutane a duniya. Ummahatun Rabbainal Uzama, matan da suka reni manyan mutane. Ya kawo tarihin mamar Anas ɗan Malik. Babansa tun yana ƙarami ya mutu, ita ta yi tarbiyarsa har ya zama Anas ɗan Malik. Har idan aka ce Anas ɗan Malik a ce radiyallahu anhu. Saboda me? Mace ce mai kamar maza. Ke wanne hiri kika yi wajen tarbiyyar ƴaƴanki da tarbiyyar gida, ko kuma sai TikTok shine kika iya da kallon ƴan matan TikTok, baki da agenda, baki da focusing, baki nazari rayuwa ya za ta kasance nan gaba. Ban gane ko kun gane ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ku zama jarumai na hakika wajen biyayyar Allah, kaucewa hanyar baɗala da iskanci, yadda za ku yi tarbiyyar ƴaƴa, to nan ne kika zama mace mai kamar maza, mace wacce za a yi alfahari da ita duniya da lahira. Amma a ce baki da wani abu sai hayaniyar banza da hayaniya a gari da buga waya da hawa Facebook da WhatsApp. Iya aikin da kika iya kenan. Duk wata ajanda ta ci gaba ba ruwanki da ita, sana'a ba za ki yi ba. Ai yanzu rayuwar yanzu Na rantsi da Allah dole mata ku koma kuna tunanin ya za a yi ku inganta rayuwarku da ku da mazajenku tare. Ina fata an gane. Ki tunani. Kar ki ɗauka wai yanzu shantakewa zaki, shantakewa zaki, mijinki shi zai yi miki komai da ke da ƴaƴanki. A'a, wallahi akwai abin da ke ma dole sai kin ba da gudunmuwarki. Don haka zaki ga wani mijin tela ne, matarsa ma tela ce. Wani mijin yana fita kasuwa, matarsa na kasawa a gida. Wani mijin na aikin gwamnati, matarsa na jaura, kuma ta tsare mutuncinta, ta kame mutuncinta. Yanzu akwai yaron da na sani, kamfanin data ya buɗe wa matarsa. Na rantse da Allah, ya ce min a wata abin da matar take kashe musu a gida na abin da ya shafi rayuwarsa da hi da 'ya'yan da suka haifa, ya ce ya rantse da Allah wani lokacin abin da take kashewa ya kamfa abin da shi ya kashe. Kuma tana nan da mutuncinta, da hijabi, da niƙabi, duk wata dokar Allah ta tsare, ba ta mu'amala da kowanne ɗa namiji, ta tsare mutuncinta tudiko, kuma tana sana'a. Haka ake so ki zama. Za ta iya wata 6 wani namiji bai ga fuskarta ba, kullum tana lulluɓe da hijabi da niƙabi, amma fa mai sana'a ce. Don haka ashe kenan in kika ga mace ta zama yar iska dan tana aikin gwamnati, ita ta ga dama. Haka ne ko ba haka ba? In kin ga mace tana iskanci dan tana yar kasuwa, ita ta ga dama. In kika ga mace tana iskanci dan tana aiki a kamfanin suwa ne, ita ta ga dama. Amma idan ta so ta tsare mutuncinta da kanta, na rantsi da Allah za ta tsare, kuma ba abin da zai same ta. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Amma a ce ke kenan bini bini kaza, bini bini kaza, ba hali mai kyau, ba ɗabi'u mai kyau. Allah ya shirye da mu. Don haka yake cewa sai ya tambaye ta dangane da rayuwa, sai ta ce suna cikin bala'i, suna cikin sharri, suna cikin kunci da tsanani. Faqala laha, sai ya ce mata, iza jaa zawjuki, idan mijinki ya zo, fa aqra'i alaihi salam, ki ce ina gaishe shi. Shi Isma'il ɗin da muka ba da labarin haihuwarsa yadda aka haife shi, shine yayi aure, ya girma har yayi aure, babansa ya zo ya ziyarce shi, yayi tambaya, aka kwatanta mar ina wani yaro wanda mamarsa ita ne dalilin kafa wannan garin, har ta tara ruwa aka zo aka samu, domin da ta samu wannan wurin Zamzam ɗin sai ta zauna a gurin. Larabawa masu kiwo suna yawon karafka, suna yawo a jeji. Wata rana sun biyo ta gurin, sai suka tsuntsaye suna tahi a sama. Wannan sai mutum ya yi rayuwar ƙauye zai gane wannan misalin. In baki rayuwar ƙauye kika je noma, kika je roron wake ba, baki san wannan misalin da zan yi ba. To da suka gano tsuntsaye, to a ɗabi'ar tsuntsaye duk inda kaga suna shawagi a sama, to a ƙasa akwai me? Akwai ruwa. To sai Laraba suka yi ta gurin, wannan gurin akwai ruwa, sai suka zo sai suka samu mata da ɗanta jinjiri, ga ruwa na ta bubbuga. Sun zo za su ɗiba, sai ta ce a ku dakata, kun san nawaye ne? Suka ce baiwar Allah nawaye? Ta ce ruwa na ne, ni na samar da shi, ni na tone shi, yake bubbuguwa kuke ganin sa ya taru a haka. Sai suka ce to ya za a yi? Ta ce a'a, ban gishiri in baka manda, ba ni da abinci ni, ko kuma kuna da abinci, kuna da shanu, kuna da kaza, kuna da kaza, kuna da raƙuma, ku ban abinci ne kuma in ba ku ruwa, ba shikenan ba? Sai suka ce a ba komai, ba komai. Aka ɗauko kayan dabino ne, a kayan acca, kayan iburo, kayan waye, aka yanka tumaki, aka yi waye, duk aka jibge mata. In ya ƙare ki yi magana a ƙaro wasu, mu kuma za mu je min kiwo, in mun dawo dabbobin mu su sha ruwa, mu ma mu ɗiba. Sai ta ce ai ta yi. Dalilin haka sai gari ya kafa a gurin. To shine har ɗan ya girma a cikin waɗannan larabawan sai ya auro mata. Ina fata kun gane. To da ya auro mata shine wata rana Annabi Ibrahim uban ɗan sai ce bari ya zo ya binciki wannan hali iyalan suke ciki. Shine ya zo yana tambayar wata mata kaza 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 kaza, aka ce ayya ai ta rasu. To amma ta haihu, aka ce lalle ta haihu, akwai ɗanta Isma'il ga gidansa can. To shine ya je ya kwankwasa, sai matar ta fito. Sai ce ina mijinki? Ta ce ya tafi nema. Yace ya rayuwa? Ta ce muna cikin masifa. Yace masifa kuma? Ta ce da bala'i ma. Yace to Da kuma me tace da tashin hankali, yunwa, fatara. Me wannan ke nunawa shine matar ba ta da rufin asiri ko? Ta tona asirin mijinta. To haka ki ɗauki kankin nan lokacin da zaki je gidanku ko gurin babanki ko gidan wance, ki je ki ce ai muna cikin yunwa, muna cikin bala'i, muna cikin tashin hankali, to kina tona asirin mijinki ne. Gara ki gaya wa Allah ya baki akan ki je ki kai kuka gurin wani. Sai Annabi Ibrahim ya ce mata to abinda zan baki shawara, idan ya zo ki ce masa na zo wani dattijo mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza ya zo ziyara, ya ce yana gaishe shi, amma yana da shawara, ya ga ƙofar gidansa nan tana rawa, to ya tumɓuke ƙofar gaba ɗaya ya ɗauko wata ya dasa. To da ke gauraka ce ta ce to baba, to ina fata an fahimci magana, bata san ita ake magana a kanta ba. To shikenan Annabi Ismail yana dawowa, yaya? Ta ce mun yi bako. Ya ce to ya yake? Ta ce gashi kaza, gashi kaza, gashi kaza, gashi kaza. Ya ce okay. Ya ce me ya ce miki? Ta ce ya tambaye ni dangane da rayuwa, na faɗa masa gaskiya. Kun san haka kuke faɗa, to ba za a faɗi gaskiya ba? Ai gaskiya ne, ai muna cikin bala'i wallahi, ai gaskiya ne. To in banda sakare kowace gaskiya ake faɗa? Ko ba haka ba ne? Ai ba kowace gaskiya ake faɗa ba. Tabbas gaskiya ne kuna cikin damuwa, to amma abin faɗa ne? Ba abin faɗa ba ne. Ta ce to shine ni kuma na gaya mar gaskiya, na ce masa muna cikin masifa da bala'i. Sai ce okay, to sai ya ce miki me? Ce eh, sai ya ce to dalle yana ba da shawara, ya ga ƙofar gidanka tana rarrawa haka, tana rawa, to shine ya ce wai ka tumɓuke ƙofar ka canza wata. Ya ce na'am, na'am. Sai ya ce to ban faɗa miki gaskiya? Ta ce eh, tunda kin faɗa min gaskiya ni ma bari in faɗa miki gaskiya. Ya ce babana ne ya zo, kuma ya zo sai ya ji kin tona mana asiri, ba ki da rufin asiri. Shine ya ce in sake kin auro wata. Ƙofar da ya ce tana rawa, ke ce kike rawa. Cewa da yana tumɓuke in canza wata, yana nufin in sake kin auro wata. Da haka maza maza tafi gidanku. Kawai ya kore ta. Za mu tsaya akan wannan kissar. Sati mai zuwa in mun zo za mu ɗora a magana ta gaba. Kissar bata ƙare ba, domin ya canja wata mata bayan ita, za ku ji ita kuma ya take. Shine malam ya kawo mana kissar a babin yadda mace ya kamata ta dinga rufa mijinta asiri idan suna cikin damuwa da kunci. Ina fata an gane. Abinda muka faɗa daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa. Wanda muka yi tuntuɓan har ya ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku, Allah ya yafe mana. Alƙawarin da wancan bawan Allah ya yi, ya ce sai sati mai zuwa zai cika. Da haka wanda suka zo don Allah ba su da matsala, wanda kuma suka zo ai daɗi na da Allah kenan wallahi. Yasa Allah yake burge ni wallahi. Kawai idan kai dan shi ka huta, ko ba haka ba ne? Yawwa, da haka wanda ya zo dan Allah ya huta, wanda ya zo kuma dan naira to ne naira bata zo ba. Wanda ta zo dan naira, naira bata zo ba, sai sati mai zuwa. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure to kutun tuba harshe da ni da ku Allah ya yafe mana. Komanda, kana da tambaya? Insha Allah akwai tambaya? Da, bismillah. Na'am.
To alhamdulillah, Allah ya saka da kai.
Na'am.
Akwai tambaya guda ɗaya wanda take cewa malam Allah ya saka da kai, don Allah tana son a gaya mata haƙƙin yara kan iyayensu idan suka balaga.
Na'am. To, ai wannan lakta guda ke buƙata ai.
Ko a cikin albarkan abu tana da ciwo.
To idan yaro ya balaga, babban haƙƙin da yake kan babansa, na farko dai dama tun fil azal ya zama ya ɗora shi akan tarbiyya, a tsari na gari, ilimi, karatu, jin tsoron Allah, kula da sallah, kula da ibada, kula da azumi da dai sauran farillai na musulunci. Idan ya kai matakin ya balaga, ya tabbatar da cewa ya kiyaye waɗannan abubuwa. Sannan inda hali ya yi masa aure idan da hali, in babu hali shi ya nema ya je ya yi aurensa. Ina fata an gane. Duk abin da zai yi ya sa mara ido ya ga cewa yana yin abin da yake daidai, abin da ba daidai ba ya hana shi. In yaro ya ɗauka ya yi aiki da shi, Falillahi alhamdu. In kuma ya ƙi ya aiki da shi, babansa ya fita a cikin haƙƙinsa. Saboda yanzu shi ma an buɗe masa littafi, an buɗe masa fayil a gurin Allah. Abin da duk yayi mara kyau wallahi za a rubuta masa, abin da yayi mai kyau za a rubuta masa. Amma lokacin kafin ya balaga, waɗannan abubuwan suna fayil ɗin uban shi, domin shi yake da haƙƙin yamar tarbiyya. Amma ranar da aka ce ya kai munzili, shari'a ta hau kansa, to fayil ɗin ubansa daban, fayil ɗinsa daban. Ina fata an gane. Saboda haka haƙƙin da yake kansa bayan ya balaga shine ya tabbatar cewa yana bin kan wannan hanyar. Idan ya bi, shikenan ya kuɓuta. In bai bi ba, shi uban ya fita, shi kuma ya shiga. Ta bakin na mawaƙi, shine a ciki kuma shi kuma shine a kwana. Ina fata an fahimta. So wannan shine a takaitan takaitawa. Allah ya sa mu dace. Na'am, shikenan ko? To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure da ni da ku Allah ya yafe mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu addu'a Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya yi mana damuwoyi da matsalolin da muke ciki. Wanda suke buƙatar addu'o'i a cikin mu, muna addu'a kowa Allah ya biya masa bukatarsa ta alkhairi. Wanda yake cikin damuwa Allah ya yi masa damuwarsa. Wanda yake neman wani alheri Allah ya bashi. Wanda yake neman tsari da wata masifa Allah ya tsare mu gabaki ɗaya. Akwai masu marasa lafiya a cikin mu, muna addu'a Allah ya ba su lafiya. Akwai wanda suke da bukatu na harkokin kasuwancin su da harkokin al'amuran su gabaki ɗaya, muna addu'a subhanahu wata'ala gaba ɗaya mu ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Ga kwamanda yana buƙatar addu'a, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Ga Malam Usman dan Bauchi yana buƙatar addu'a, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Ga Usman mai kyamara yana da marar lafiya da kuma bukatunsa na alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Ga Malam Aminu mai Facebook yana da buƙatar addu'o'i, muna addu'a Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Ga Malam Ismail Muhammad MB yana sai da yaduka, Allah ya sa wa waɗannan kasuwa albarka. Ga Malam Umar Falo yana da bukatunsa na alkhairi, yana kasuwanci, yana shiga da fita har gari, yana tafiya ya sayo mota ya zo ya sayar, mana addu'a Allah ya sa albarka a cikin wannan kasuwa. Ga Malam Abdullahi Anka ma'aikaci ne a Human Right, muna addu'a Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi, ya yaye masa damuwoyinsa da matsalolinsa. Kuma gaba ɗayan ku da damuwoyinku gaba ɗaya Allah ya yaye muku. Duk wacce take da buƙata a gurin Allah, Allah ya biya mata. Duk wacce take da damuwa a gurin Allah, Allah ya yaye mata wannan damuwa. Mu ma da muke da bukatu na alkhairi, Allah ya biya mana bukatunmu. Allah ka sa wa ƴaƴanmu albarka, Allah ka sa wa matanmu albarka, Allah ka sa wa gidajenmu albarka, Allah ka sa wa guraren ibadarmu albarka, Allah ka saka wa kasuwancinmu albarka. Allah ka tsare mu daga fitina karama ko babba, wadda muka sani da wadda ba mu sani ba, wadda ta ɓuya da wadda ta bayyana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.